Ana so duk motsinka ka yi zikiri, bakinka ya rinka motsawa. Ba a yin zikiri baki a kunshe. Akwai masu yin zikiri bakinsu a kunshe, wannan ba zikiri suka yi ba. Idan kana zikiri, dole a ga harshenka yana motsawa. Idan kana karatun sallah a ɓoye, dole harshenka ya dinka motsawa. Muryar ce ba za ta fito ba, amma harshe sai ya furta. Shi ne zikirin ai, ambato. Idan harshenka bai motsa ba, ka yi ambato kenan? Ba ka yi ambato ba, ka yi tunani ne a zuciyarka kawai. Idan addu'a za ka yi, ba ɗaga hannu za ka yi kai gumba, sai bakinka ya motsa. To shi ne ka ce ga abin da kake so a maka ko a kare ka. Idan ƙur'ani kake karantawa, ba ido za ka ƙura masa kawai kana juya shafi ba, kana karatu a zuci, wannan ba ka yi karatu ba. Dole a ga harshenka yana motsawa. Idan an ji muryarka a waje, to shine ma'anan ka bayyana karatu, ka yi jaharu kenan. Idan ba a ji muryarka a waje ba, to ka ɓoye karatu kenan, ka yi sirri, ka yi sirru kenan. Amma karatu a zuci, in a sallah ka yi, ba ka yi karatu ba. An karatun ƙur'ani ka yi a zuci, ba ka yi karatu ba. Idan zikiri ka yi a zuci, ba ka yi zikiri ba. Idan addu'a ka yi a zuci, ba ka yi addu'a ba. Dole a ga bakinka yana motsawa, kana karatu, ana ganin bakinka yana motsawa. To zikiri haka, ba sai ka ɗaga murya ba, sai mutum ya ga bakinka na motsi, ya san kana zikirin Allah. Ka yawaita yin zikirin Allah. Tafiya ce za ka yi, ina masu zuwa gida sallah? Idan ka shiga mota daga nan za ka tafi Sokoto, za ka tafi Kano, za ka tafi Maiduguri sallah ko ina ne, ka ci moriyar lokacinka. Awannin da za ka yi a cikin mota kana zikiri ya fi ka tsaya kana ba da labarin 'yan siyasa, malamai za su tsaya takara, wani ya tsaya, wani bai tsaya ba. Wannan ba za ka ci ribar komai ba. Saboda haka 'yan uwa, babu irin zikiri, babu irin zikiri. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon yin zikiri mai yawa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Suratul Hajji, ya ce alhazai za su amfana, ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Ka gani? Ya ce za su amfana, za su yi ga abin amfani mai yawa idan suka tafi aikin hajji, kuma za su samu dama su yawaita zikirin Allah a gurare masu tsarki a lokacin da alhazai suke da shi isasshe na ambaton Allah Subhanahu wata'ala. Saboda haka yan'uwa, mu yawaita zikiri a waɗannan kwanaki masu daraja. Yan'uwa masu girma, zikiri shi ne ka ambaci Allah da tsarkakewa. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wannan shi ne ma'anan zikiri. Idan kan ji maganan zikiri, to wannan shi ne ma'anan zikiri. Abubuwa guda biyar muke da su daman a musulunci. Na ɗaya shine karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukaki zai ba mu lada idan muna karanta Alƙur'ani, duk harafi ɗaya zai baka lada 10. Alif lam mim, harafi uku, lada 30. Ko aya nawa ka karanta, ko sura nawa, ko izifi nawa, a wannan lissafin za a iya baka lada. Ya kamata a yi ƙoƙari a dinga cin amfanin lokaci. Ba wanda ya more ma zaman duniya irin wanda yake cin amfanin lokacinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai ni'imomi manya-manya guda biyu, amma mafi yawancin mutane asararsu suke yi, ba sa cin moriyarsu. Ya ce as-sihhatu wal farag, lafiya da lokaci. Da yawa idan mutane suna da lafiya, ba za su yi amfani da lafiyarsu wajen yin abin da ya kamata ba. Da yawa mutane suna da lokaci, ba za su yi amfani da lokacinsu wajen abin da zai sa su farin ciki a ranar lahira ba. Yanzu dai ga misali, alif lam mim, za a baka lada 30, amma ka gwammace maka ɗauko waya kana chatting, kai awa guda kana chatting, ko kana kallon 'yan bol a talabijin suna wasa, kai kuma kana kaɗa kai a gefe ɗaya, kana wannan ya iya, wannan bai iya ba. Kuma Allah ya ce babu abun da yake da a takaici idan aka rasa shi irin lokaci. Wal asr innal insana lafi khusr. Babu abin da mutum ke kokawa da shi a lahira irin asarar lokaci. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Idan mutum ya koka a ranar lahira bai samu dama ayyuka masu yawa ba, kuma an kira shi ya koma ga Allah, sai Allah ya ce ba a baka lokaci ba, me kai da lokacinka? Ko shekara 30 aka baka a duniya, in dai za ka amfana da lokacinka, za ka ba da mamaki, za ka ba da mamaki. Ko shekara 100 aka baka, in dai baka san darajar lokaci ba, za ka tashi a asara. Manzo bai zo ba, manzo ya zo, ka je ka saurare shi, me ya kawo, ya yi ce a yi, baka je ba, baka da lokacin zuwa makaranta, baka da lokacin sauraron malamai, dole mutum ya kuka a ranar lahira. Wannan abu guda biyu, duk wanda bai ba su haɗin kai ba, zai yi kuka ranar lahira. Mutum ya koma ga Allah bai san ma mai manzon Allah salma ya kawo duniya ba, babu asara irin wannan. Mutum ya koma ga Allah bai san amfanin lokacinsa ba, babu asara irin wannan. Saboda haka ka yi amfani da lokacinka wajen karatun Ƙur'ani. Na biyu, ka yi amfani da lokacinka wajen zikiri. Idan kana zikirin Allah, Allah yana baka lada kuma yana kusantar da kai a gare shi, kuma shi ne abin da zai fi ɗaukaka ka a ranar lahira, abin da zai fi kusantar da kai ga manzan Allah sallama a ranar lahira. Saboda shi fi kowa zikiri. Gwargwadon girmanka da dagewanka a zikiri, gwargwadon kusantarka ga inda manzan Allah sallama yake. Shi sa wani da ya zo ya ce ka taimake ni in zama kusa da kai a gidan aljanna, ya ce zikiri za ka dinga yi. In dai kana son wannan matsayin, to ka taimaka min da yawan zikiri. Amma ka zauna awa guda babu zikiri, ka yi tafiya daga nan zuwa wata kwana baka ambaci Allah ba, baka ce subhanallah, baka ce la ilaha illallah ba, baka ce hasbunallahu ba, abin da ka faɗa bakinka gum, to kaga kai asara. Abu na uku shine salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana so ka yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin lokacinka, musamman yau Juma'a, ka yawaita, ka ninka, ka ninka, ka yi salati dubbai. An tambayi wani malami, wani ne ce ya yi salati 300 a rana ɗaya. Ce 300, sannu rago, sannu rago, salati 300 kawai kai wa manzan Allah rana ɗaya, sannu rago. Yanzu ya ba ragwage yanzu? Kaga asara. Na huɗu shine istighfari. Ka yawaita istighfari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bai da laifin komai yana istighfari so 70 zuwa 100 a rana ɗaya. To kai mai ɗumbin laifi, istighfari nawa kake yi? Abu na biyar shine addu'a. A kullum ka riƙa yin addu'a.
Me kake so Allah ya baka? Menene baka so? Ba zama za ka kana tsaki, kana kallon wasu a cikin ni'ima, kana hasada ba. Kai ma ka roƙa mana. Ni'imar Allah ba ta ƙarewa, ba ta ƙarewa. Idan duk mutanen duniyar nan za su roƙi Allah buƙata, in ya biya musu abin da yake da shi ce ba abin da ya ragu. To ka roƙa a baka ya fi ka tsaya kana kallon na wani, kana Allah baku mu samu, Alhaji abin da Allah baka dan san mun. A wannan wace irin kuma baya ce wannan? Wani irin ribas ne wannan? Kai ma ka ɗaga hannu ku roƙi Allah mana, wanda ya bashi ɗin kai ma sai ya baka gwargwadon abin da ya so. Saboda haka yan uwa, waɗannan abubuwa guda biyar suna ƙarƙashin zikiri, kar ka yi wasa a kansu. Allah ya sa mu dace.